Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na biyu. Washe gari bayan su Jamila sun tafi makaranta, Abu ya fice kasuwa. Mami ta shirya domin zuwa wurin aiwatar da mugun nufin takan marainiyar Allah. Zaune suke gaban wani mummunan mutumin da ba shi da fasali bare kyawun gani. Karanto masa abin da ya kawo su Mami ke ƙoƙarin yi, ya yi saurin dakatar da ita haɗi da gaya mata cewa ya san me ke tafa da su. Cikin muryarsa mara daɗin amo ya ce soyayyarta haɗi da ƙaunarta na da ƙarfi a cikin zuciyarsa, ba zai yiwu mu cire masa ita ba, sai dai mu sa ya manta ita ɗin wace ce a duniyarsa. Wani irin dariya ya sake mai kamar haushin gari haɗi da ci gaba da tsubbace-tsubbacensa. Kallo Hajja Hindu Mami ta yi, gyaɗa mata kai ta yi alamun ta amince. Na amince, cewar Mami murya na rawa. Wata dariya mara daɗin saurare ya saki, kana ya miƙa mata ƙullin wani abu, sannan ya ce ta zuba masa abinci ta kuma tabbatar bai yi bismillah ba kafin ya ci. Kuma kada a dinga yawan ambaton sunan Fahima a gabansa domin aiki zai iya lalacewa. To matuƙar ta yi hakan zai manta wace ce Fahima. Kuɗi ta miƙo mai ya ɗan kuɗi ta miƙo masa ya daka mata tsawa haɗi da cewa ta ajiye a ƙasa. Tana ajiye kuɗin ta ga sun ɓace ɓat. Jikinta ne ya fara rawa, haka suka fito da baya. Suna fitowa ta saki ajiyar zuciya, kana ta ce, "Hajji, anya wannan abin yayi? Ni na so a cire mai ƙaunar ta kwata-kwata." Ƙawata kenan, ai wannan shine mai kankat, domin kamar bai taɓa sanin ta ba haka zai dinga ji. Da haka suka shiga fitowa daga wannan kurmusin dajin. Ya Allah ka hane mu da yin shirka, amin. Sai da azahar ta shigo gidan. Mami, sannu da zuwa, cewar Fahima da ke shanya uniform ɗinsu domin Mami ta ce ita za ta dinga wankewa. Ta amsa a taƙaice. "Haba yan mata na, fushi kike da maminki?" Bata fuska Jamila ta yi, sannan ta ce, "Ba ke bace kika wani tafi ina jin yunwa?" Ta faɗa tana juyawa Mami baya. "Ki haƙuri kin ji, yanzu zan miki girki ki ci abinki." Sai da ta gama lallaɓa ta kana ta fita kicin. Da kamar minti 5 ta fito da tambayar waye cinye kifin da ta soya kafin ta fita. Fahima da ke zaune shiru ta ɗago kanta haɗi da cewa, "Ba ni bace Mami." "To uban waye?" "Wallahi ba ni bace Mami, na dai ga Anti Jamila ta shiga ɗazu, ni yau ko kicin ɗin ban shiga." Ai kafin ta ƙarasa Mami ta kwaɗa mata mari. "Ni ƴata ba ta sata, sai dai ke mayya." "Wayyo Mami, ki haƙuri, wallahi ba ni bace," cewar Fahima cikin kuka mai ratsa zuciya. Dukan ta Mami ta shiga yi, kai da ganin dukan kasan ba wa iya wannan dalilin ba ne, dama ta riƙe ta a zuciya. Kana ta ja ta har ƙofar kicin, sannan ta ɗebo attarugu da ta yi blending ta shiga goga mata a ido. Ta sake buɗe pant ɗinta ta goga mata a farjinta. Sosai Fahima ke kuka haɗi da birgima a ƙasa saboda azabar da take ji a ƙasanta da idanunta, har shiɗewa take yi, sai faman kiran Ummina take gwanin tausayi. Mami ko kicin ta shiga ta ci gaba da girkinta. Bayan ta gama ta zuba wa Jamila, kana ta tura wa Fahima tukunya da duk ta kama da taliyar. A haka ta kasance a wannan halin. Bayan awa 3 ta fara ƙoƙarin buɗe kumburarren idanunta, wanda sai da ta sa rigarta ta goge kana ta iya buɗewa kaɗan haɗi da miƙewa daga gurin. Ruwa ta ɗiba ta shiga ban ɗaki. Ba laifi da ta yi wanka ta ɗan ji sauƙin yajin. Ɗakin umminsu ta nufa wanda ya zama nasu ita da Jamila yanzu. Tsawar da ta ji ne ya sa jikinta ya fara rawa. "Wa kika bar wa abincin? To ki sani idan ma baki ci ba ke da abinci sai gobe." Jiki na karkarwa ta nufo ƙofar kicin ɗin ta kankare har da ƙanzo, kana ta shiga ci tana hawaye gwanin tausayi. Ɗakinsu ta nufa ta kwanta a ƙasa ta lulluɓe jikinta saboda zazzaɓin da take ji. "Ki zo Ummina, ki zo Ummina," take maimaitawa cikin kuka, kana bacci wahala ya ɗauke ta. Da yamma Mami ta girka wa Abu favorite ɗinsa tuwon shinkafa da miyar karkashi da yaji nama, kana ta zuba kullum maganin da boka ya bata cikin miyar. Da Abu ya dawo ta gabatar masa da abinci, ya ce sai ya yi magariba. Jamila da ke zaune kusa da shi ya kalla ya ce, "Ina yar uwarki?" Shiru ta domin ko da ba ta son Fahima amma ta ɗan ji wani iri akan abin da Mami ta mata. Mamin ma sai dai ta ƙi Allah, amma ta san Fahima ba za ta ci kifin ba, ita ce ta ci.
Kuma ta yi imanin mamin ma ta san ita ce ta ci. Abin da abinka da yaro, ta ce Abu tana ɗaki, mami ce ta. Maza ki je ki kira ta. Mami ta yi saurin katse ta saboda ba ta so ta ɓaro mata aiki. Tunda bai kai ga cin maganin abincin ba, idan ya ji ta da ke ta kam zai iya fasa cin abincin. A'a, dawo ki zauna, bari na dubo ta. Kana ya fice. Daga yau da ka daina wannan rawar kafar a kanta, mami ta faɗa ƙasa ƙasa tana jan kwafa. Bayan ya shiga ya ji jikinta da zafi rau sosai, hankalinsa ya tashi, dubo bakinsa ya ɗauko magani, ya dubo ɗakinsa ya ɗauko magani ya bata ta sha. Me zaki ci yanzu? Ya tambaye ta cike da kulawa da soyayya. Biskit da fresh yogurt da ya kawo musu jiya bata ci nata ba, ta nuna masa. Ɗauko mata yayi ta ci gaba ta ci ba, ta ci ba kaɗan ba. Ya kwantar da ita cikin kulawa ya ce, idan baki ji sauƙi ba zuwa gobe sai mu je asibiti insha Allah. Ya faɗi haka yadda sumbaci goshin ta fice saboda kiran sallar da ya ji. Lumshe kyawawan idanunta ta tana jin soyayyar abinta na ratsa ta, sai kuma idanunta ya cika da ƙwalla saboda tuno umminta da ta yi da bata mutu ba duk da abubuwan nan ba su faru da ita ba. Bayan Abu ya dawo daga masallaci ya ce, Hajara, abin da kika yi ya dace kenan? Gabanta ne ya faɗa har hakan ya so nunawa a fuskarta. Ko dai Fahima ta faɗa masa ne? Yarinyar nan bata da lafiya amma baki kira ni kin gaya min ba. A jan zuciya ta sauke a ɓoye a fili ta ce, ka yi haƙuri Alhaji, na bata paracetamol da abinci ta ci ta kwanta. Na zata idan ta tashi za ta warware, shi yasa ban faɗa ba saboda kada hankalinka ya tashi. Ta faɗa cikin kisa haɗi da makirci. Abincin ta zuba masa haka ta dinga ɗauke masa hankali ba tare da ya bismillah ba. Yana cikin ci yake faɗa mata cewar idan ya gama ci zai dubo Fahima ko ta samu bacci. Murmushin mugunta ta yi kawai, sai dai yana tashi domin ya duba Fahima ya ji kansa na jujjuya masa, dafa kai yayi ya dawo ya zauna, kana ya ce zai ɗan kwanta kafin anjima. Tashin da bai ba kenan sai da asuba, wanda bai kuma tuno ko tunanin yana da mai suna Fahima ba. Daga wannan ranar Fahima ta zama marainiya gaba da bayan. Aikin gidansu, wanki, wanke-wanke, goge-goge da sauran aikin gida ita ke yi. Haka mami za ta tara mata ta yi duk da ƙarancin shekarunta. Idan ma bata gama da wuri ba, to fa a ranar maganar makaranta babu shi. Ko da Abu ya ganta baya cewa komai, sai dai yana ganin ta tana aiki a gidan. Wani zubin har duka take sha a hannun mami, amma bai san ita ɗin wace ce a gidan ba, kuma bai taɓa tambaya ba. Haka rayuwar Fahima ya ci gaba da kasancewa cikin kunci da wahala haɗi da kewa. Idan yan uwan Ummi suka zo ko na Abu, nunawa take babu wanda ya kai ta son Fahima. Haka yana musu daɗi ƙwarai ganin yadda mami ke kulawa da ita. Sai dai momin Zainab na yawan tambayar ta me ke damunta saboda ta ga ta rame sosai, haka kuma ta sake dawowa shiru-shiru fiye da da. Amsa ɗaya Fahima ke bata shine babu komai, saboda mami ta ce idan ta faɗa wa kowa sai ta kusan kashe ta. Momi Zainab bata kuma cewa komai ba saboda ita ma shaida ce yadda mami ke kulawa da ita. Duk sanda ta zo Kano, kasancewar an yi wa mijin momin Zainab transfer zuwa Kaduna, haka ta kasance har yau bata canza zani ba. Abu ɗaya ne bata tauye mata ba, zuwa makaranta, saboda kada mutane su fahimci halin da ake ciki ne yasa take barinta take zuwa makaranta. Back to story. Dawowa labari. Dole in shiga damuwa Hindu. Abu kusan shekaru 6 ya ƙi saki, wata kyakkyawar mata da ke zaune a wani haɗaɗɗiyar falo ta faɗa. Ki yi haƙuri ummansu, zai warke insha Allahu. Allah ya sa Hindu, cewar matar tana share ƙwalla. Hindu, ina neman alfarma a gare ku. Na so yi wa baban Umaima magana, amma na lura kwata-kwata ya zara hannunsa a kanmu. A matsayinsa na ƙanin mijina ya dace yana duba lafiyar 'ya'yan wansa ko da a waya ne. Ki yi haƙuri ummansu, abubuwa ne suka masa yawa, cewar Hindu tana ƙoƙarin kare mijin nata. Murmushi mai ciwo Ummu ta yi, kana ta riƙo hannun Umaima da ke zaune gefen su ta ce, alfarma nake nema a gare ki Umaima 'yata, za ki yi auren yayanki? Duk da na san yana halin lalura, amma ya kamata a ce matarsa kaɗai ya dace ta ga sirrinsa a yanzu, domin akwai abubuwan da a yanzu matar sunna shi kaɗai ya dace ta sani. Ki taimaka.
'Yata, ki taimaki ɗan uwanki Umaima. Ummu ta faɗa tana hawaye. Wace ce Umaima ɗin? Cewar Hindu a dabarce. Murmushi mai ciwo Ummu ta yi saboda ta san sarai Hindu ta fahimci wacce take nufi. Kallon Hindu dai ta ce, Hindu kenan, Umaima nake nufi. Umaima da ke zaune ta bata fuska kana babu kunya ta ce, ni gaskiya Ummu ba na son sa yanzu saboda lalurarsa, mutum kullum kwance kamar ga. Saurin rufe wa Umaima baki Hindu ta ko ba komai akwai kunya. Ummu da iyalanta suna gama masa komai, sun bawa rayuwarsu gudunmawa sosai. Ki haƙuri Ummu, yarin ta ke damanta. Kai mama, ni ce ma yarinya shekara 24 fa, in ji Umaima cikin ɓata fuska kana ta ɗora da cewa, Beside ma ina da wanda nake so, mun daidaita da shi, ta faɗa free free abinta babu ko kara. Sosai hakan ya yi wa Ummu ciwo, ba wai dan kin aure sa kawai ba, a'a yanda suka nuna kyama, ba wai dan ta ki aurensa ba, a'a yanda suka nuna kyama ƙarara ga ɗanta. Allah ya sanya alkhairi akwai kawai, Ummu ta ce tana miƙewa tana mamakin wasu mutanen. Sallama Hindu ta yi wa Ummu saboda ji ta yi ta takura a gabanta. Umaima ta bata kunya. Suna ficewa wata kyakkyawar budurwa tana danna hancin motar ta kirar Ferrari cikin gidan. Sallama ta yi kana ta ƙaraso da sauri ganin halin da mahaifiyarta take ciki. Ummu na, me ya faru? Jikin brother ne ya tashi? Ta faɗa tana share wa Ummu hawayen nata. Farisha, mutane na bani mamaki, a ce a rasa wanda zai auri ɗan uwanki duk tarin masoyansa, duk wanda na faɗa wasu sai su ki yarda. Yanzu Hindu da Umaima suka bar gidan nan, na je a haɗa ɗan uwanki da Umaima aure, ta ce wai sun daidaita da wani. Naga kamar Umaima na son shi ne yasa na yi tunanin haɗa su, amma abin mamaki tun da wannan jarabawar ta same sa ta ɗauke kafarta a gidan nan. Me hakan yake nufi? Ɗana ba zai taɓa aure ba kenan? Ta faɗa tana kallon Farisa. Ummuna, ba shi take so ba, she's after something else. Idan da tana son brother na, wannan lokacin ya dace ta nuna masa, amma ba komai, Allah ya ba brother lafiya, za ta san ta yi da mu ne, ta faɗa tana jan ƙofa domin Farisa ba ta barin ko ta kwana. Domin wuta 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 ce like me. Numfashi Ummu ta sauke ta ce, bari in je na gyara shi sai in bashi abinci. Ta Ummu na, ni ma zan shigo yanzu. Mama, wallahi yanzu ba na son sa, cewar Umaima. Ni ma ba zan taɓa bari ki aure shi ba saboda ina son ki je gidan da zaki huta. Ta yaya zan bari ki auren bauta? Amma ba daɗi ki nuna cewa ba kya son jininta a gabanta. Kin manta lokacin da matsalar idon nan ya dame ki? Ita Ummin ce ta tsaya aka shirya komai da taimakon shi Fu'ad ɗin. Da taimakon shi Fu'ad ɗin suka biya mana aka fitar da ke ƙasar waje. Ba gashi yanzu kin warke garau ba? Ƙwarai da na so ki aure shi ko dan arzikin su, but not anymore. Cause ba zan bari ki auren bauta ba. Wallahi ko mama, har fa ba haya yake a jikinsa, ina zan iya da ƙazantarsa? Ranar da na fara gani wallahi kasa cin abinci ne, ta faɗa tana yamutsa fuska. Kwantar da hankalinki Umaima, ba za ki auren bautar nan ba. Mu kai wannan abin kunyar har ina, ta faɗa tana kama haɓa. Bahima bayan ta yi sallar asuba bata koma bacci ba saboda tarin ayyukan da ke jiran ta. Karin kumallo ta fara haɗawa, sannan ta yi wanke-wanke, ta yi mopping tsakar gida haɗi da gyara ɗakin su da falo haɗi da toilet. Haka take wannan aikin duk kwanan duniya. Wanka ta faɗa a gurguje saboda ta makara makaranta. Uniform ɗinta ta sanya masu kalar ja da fari, wando ja, riga fara, sai ɗan madaidaicin hijab ɗinta ja. Duk da kayan sun koɗe kuma ba guga, amma a tsaftace suke. Kyakkyawa ce mai golden skin, sai dai halin rayuwar da take ciki ya sa kyawun fatar ta disashewa. Tana da dogon hanci, idanunta manya ne farare kal, bakinta ƙarami ne masu kalar ja. Tana da wasu kwantaccen gashi a gefe da gefen fuskarta har saman goshinta da ya ƙara wa fuskar ta kyawu. Ƙirar ta irin wanda ake wa laƙabi da figure eight ne. Cikin ta shafe yake tamkar bata cin abinci, hakan ya ƙara wa shape ɗinta kyawu. Dogon gashinta da ke a cike take ƙoƙarin tajewa, sai ɓata fuska take saboda zafi, kasancewar baya samun gyara. Hakan ya sa one side dimple ɗin ta bayyana. Ta tajewa ta yi sama-sama ta ɗaure da tsohon ribbon ɗinta da duk ya sake. Orange ɗan kwalin.
Mukamin da ta ɗaura, kana ta ɗauki jakarta da ya fara yagewa saboda daɗewa a rataya. Duk da tana jin kunyar jakar, amma ya za ta yi? Iliminta shine gatanta duk da halin da take fuskanta a gidan nasu, amma ba ta bari ya shafi karatunta ba. Shiga kicin ɗin ta domin ɗaukar nata abincin. Ta gan shi a bakar leda, hawaye ne suka shigo idanunta, amma ba ta bari sun zubo ba. Ɗaukar ledar ta kana ta nufi ƙofar da zai fitar da ita daga cikin gidan. Ta zo fita ta haɗu da wata budurwa da bata cika kyau ba. "Anti Jamila, ina kwana?" cewar Fahima. Kakkauran labbanta ta tsuko, kana ta ja tsaki haɗi da zabga mata rara da madaidaitan idanunta masu kalar milk color, sai kuma ta bangaje ta ta wuce. A sanyaye Fahima ta bar gidan tana tuno nasihar umminta, "Kada ki raina Jamila, ita ɗin gaba take da ke." Bangaren Jamila kuwa, ɗakin mamin ta shige ta ce, "Mami, zan wuce," ta faɗa ba ko gaisuwa. "To yar albarka, ki je ɗakin Alhaji ki karɓo kuɗi sai ki wuce." Fahima ko tana shiga makaranta ta ga an fara taron makara. Tana shiga makaranta ta ga an fara taron makara. A jiya zuciya ta sauke ganin ta kuɓuta, domin bata manta dukan da ta sha ba a jiya da ta makara. Kasancewarta tana da mukami yasa nata dukan ya fi na sauran. Assembly ta nufa haɗi da shiga layin ajin SS3A. Sanarwar da ta ji ne an yi sa gaban ta faɗuwa. Wannan kenan. Karfe 2:50 na rana daidai ta isa gida, kasancewa da kafa take zuwa take dawowa. Mami ta samu zunna kujerar ɗan tsugunno tana waya. Alwala ta, kasancewar ba ta yi sallah azahar ba. Bayan ta idar ne ta fito. Hakan yayi daidai da gama wayar mami. "Ina wuni mami, gidan uwar wa kika tsaya?" ta faɗa ba tare da ta amsa gaisuwar ta ba. "Ko yawon gantalin kika tafi?" "A ƙafa na dawo mami," ta faɗa hawaye ya ciko kyakkyawar idanunta, amma bata bari ya zubo ba. "Ga kayan miya, ki yi jajjage, sannan ki dafa wa 'yata dambun acca. Alhaji kuma ki dafa masa tuwon alkama miyar ganye, komai yana kicin," mami ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ɗakinta. "Mami, yau zan ba da hadda Islamiyya." Dawowa mamin ta yaɗi da cewa, "To sannu su des." Na ce sannu su des, wallahi sai ki yi aikin nan duka kima haƙura da Islamiyya, ta faɗa tana hararta. "Mami, zan yi idan na dawo." Saukar marin da ta ji ne ya hana ta ƙarasa maganar ta. "Yaushe kika ga wurin kwana na? Ina faɗa kina faɗi. Ki yi haƙuri mami," Fahima ta faɗa cikin shashshekar kuka. Tsaki mami ta ja ta wuce ɗaki tana bambamin faɗa. Kallon uban kayan miya ta yi, hawayen tausayin kanta ya zuba mata, wai kuma jajjage za ta yi. Kayan miyan ta fara gyara shi tana yi tana hawaye. Sai 6:30 ta gama aikin, tana ƙoƙarin shiga ɗakin su Jamila ta dawo. "Sannu da zuwa Anti Jamila." "Ke bana son gulma, kawo min abinci na." "To," ta amsa a sanye, kana ta juya zuwa kicin. "Kin dawo yar albarka?" "Na dawo, ya gida mami?" "Lafiya lau. Wai mami, ya na ga yarinyar nan har wani kyau take karawa? Anya ba ta shafa mai?" Cewar Jamila cikin hasada da bakin ciki. "Ai yar albarka ba wani kyau ita da take bauta, kawai dai shegiyar fatar ta ne ke rudar ki. Kin fi ta iya gayu ki har da haɗuwa ma. Ke kin taba ganin wani yayi sallama da ita?" "A'a, ina fa mami," Jamila ta faɗa cikin farin ciki. "Kin gani ai, ki kwantar da hankalinki, haka za ta ƙare a bauta babu mashinshini." "Assalamu alaikum," cewar Fahima cikin zazzaƙar muryarta. Hakan ya ƙara ɓata ran Jamila, gani take kamar da gayya Fahima ta yi wannan muryar. A lokuta da dama takan gwada yin abin da Fahima ke yi, a ganin ta hakan ke sa ta finta kyau, ba ta san cewar kowa da nature ɗin shi ba. Wasu mutanen na ƙoƙarin kwaikwayon abubuwan burgewa daga wasu ke yi. A ganin sa hakan ke sawa wannan mutumin fin su kyau ko haɗuwa, but not knowing that kowa da yanda Allah ya halicce ka ya halicce ki, kuma yanda Allah ya yi ka shi ya fi kyau da dacewa da kai. Just be yourself. Allah ya samu gane. Ko sallama babu wanda ya amsa mata. Abincin ta ajiye kana ta fice cikin sanyinta domin ta ɗauro alwala. Suka bi ta da harara. Kun yi banzar. Abincin Jamila ta fara ci haɗi da janyo ledar kazar da ke kusa da ita. "Menene wannan?" cewar mami. "Wani saurayi na yi da zan dawo gida, shi ya kawo ni ma," ta faɗa tana kai cinyar kaza bakinta. "Mami, ina ji na samu irin mijin da nake fatan samu." Miyan kwaɗayi mami ta haɗiye kana ta ce, "Amma yar albarka, ya zaki da Sani?" Masu sauraro, ma rayuwar Fahima kashi na uku. Bisalam.